Sauraron mu da kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da shigowa a cikin wannan sabon shiri mai tarin albarka, shiri da yake tattaunawa da manya-manyan ma'aikata da kuma waɗanda suke kusa da gwamnati domin jin abubuwan da suke yi ma al'umma, domin wayar masu da kai a yankunan da muke da su, domin al'ummar mu su fahimci abubuwan da suke tafiya na yau da gobe. A yau muna tare da Comrade Mujahid Zaitawa, shugaban Northern Youth Merger National Coordinator, inda za mu tattauna da shi akan wani babban shiri wanda ya ɗauki hankalin al'umma a sassa daban-daban na ƙasar nan har ma da ƙasashen waje, inda aka ji ƙudurin shugaban ƙasa akan haraji, sabon tsarin harajin da yake ɓullowa, wanda ake so a gabatar da shi domin kawo ci gaba da al'umma. Amma wannan shiri ya ɗauki hankali ta yanda mutane ba su fahimci menene ake so a tafi da shi ba. Masu ƙaramar fahimta ma ba su fahimta ba, manyan da suke da babban ganewa akan abubuwan tafiyar da gwamnati ba su fahimta ba, ina ma ake tunani ga talakawan wannan ƙasar. Inda aka ji gwamnonin Arewa har su 19 sun taru a babban birnin Kaduna domin tattauna irin wannan matsala, hatta da uwayenmu sarakuna, wanda an riga an san da al'ummarmu suna girmama duk wani abu da ya fito daga manya-manyan sarakuna da kuma gwamnoni na jihohi 19. So muna so mu ma Honorable barka da shigowa a wannan farfajiya mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba tare da ɓata lokaci ba, Honorable yana wakiltar wato Sunday Dare ne, wanda shine shugaban sadarwa ko kuma mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin sadarwa da kuma harkokin wayar ma al'umma da kai, wanda wannan fanni fanni ne mai matuƙar muhimmanci ga al'umma, domin duk abin da aka zo da shi na ci gaba, na kawo ma al'umma wani abu da za su iya amfana, ya kamata a wayar musu da kai. Rashin wayar ma mutum da kai akan abin da ka kawo mashi na ci gaba zai zama kamar bai san me ake nufi ba, kuma bai san ina ƙasa ta mai da gaba ba akan wannan matsalar. So yanzu Honorable, ba da ɓata lokaci ba, muna so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Wato wannan abin da muke so mu fara tattaunawa shine menene matsayar gwamnati, wato gwamnatin tarayya, kan ƙudurin sake fasalin haraji da ke gaban majalisar ƙasa a halin yanzu, wanda gashi adawa ta yi yawa a kan shi, ga kuma ɓangarori da cece-kuce. Muna so mu san menene matsayar gwamnati duba da irin wannan adawar da kuma waɗannan maganganu da suke ta fitowa ko da yaushe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al'ummar Najeriya, na amfani da wannan dama domin miƙa godiyarmu ga Ubangiji Subhanahu wata'ala da musamman 'yan Arewa akan ibtila'i da ya samu jihar Jigawa na yaranmu da ibtila'in wuta ya tashi a mota wanda trailer ta faɗi, aka yi asarar rayukan matasa sama da mutum 200. Ina amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyyata da al'ummar jihar Jigawa, sannan da al'ummar Arewa da kuma musulmai gaba ɗaya da kuma 'yan Najeriya. Wannan bayani da ka zo min da shi bayani ne wanda aka siyasantar da wannan maganar haraji domin siyasa ta taso, a madadin a mai da hankali akan ci gaban ƙasa, a mai da hankali akan yadda za a inganta rayuwar al'umma, a mai da hankali akan yadda za a samu haɗin kan ƙasa, a warware matsalolin da suka shafi al'ummar, sai ya zama tuntuɓe. Kullum buri ake shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi abin da za a ce ya yi kuskure ko bai iya ba. Kuma duk lokacin da aka ce an raina ƙura ka ko ruwa ka faɗa ca za a yi ka tada ƙura. Wannan shine babin da 'yan Najeriya aka koyar da su yanzu ake kira ɓatanci, kuma a Turanci ana kiransa da hate speech. An zo an kaɗa ganga a Arewa Wanda zan ba da ɗan misali ƙanƙani kafin mu faɗa kan shi wannan ƙudiri na maganar haraji. Kowa ya sani tsohuwar gwamnati aka gaji insecurity, wanda kuma bandit ɗin nan suka zo a cikin jihohin arewa, suka ga ya za su yi a yi amfani da siyasa wajen ɓata shugaban ƙasa domin ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ya gada daga gwamnatin baya, aka yi musu kace-kace a jejina. Ta kai lalacewa kafin ya karɓi gwamnati zuwa wata 6 da ya wuce, ɗan bandit baya jin kunya ya kafa kyamara a social media yana faɗa in an isa a zo, yana waje kaza. Amma cikin ikon Allah dole mu yaba jami'an tsaron Najeriya, musamman hafsan sojan Najeriya Christopher Musa, akan ƙoƙarin da i na kawo ƙarshen wannan matsala da yanzu ta zama tarihi, wanda yau wajen wata 6 shiru kake ji. Ɗan bandit ba a magana. To sai suka koma, kasan idan ka takure mutum sai bullo maka ta wani babu. Sai suka kalli falafalanmu, domin ba na son yi bayani da turanci, na fi so Hausawa su fahimci me ake. Akwai manya-manyan falafalai na wuta da suka taho daga Kainji suka shigo arewa, kuma suna jejikan nan suka rinka lalata su, tunda suna da makaman da za su lalata. Amma midiyar da take arewa gaba ɗaya ba ta faɗi wannan magana ba. Sai aka tunzura manyan mu aka ce ai Tinubu ya zo ya lalata wutar arewa domin a samu na ƙasa a arewa. Babu wani shugaba da zai so ya zalunci al'ummar da suka ba shi ƙuri'a irin ta arewa, wanda kuma yake da ambition na ƙara zama shugaban ƙasar Najeriya. Ba wai a sad time yake ba, ko mahaukaci ne ko shashasha ne ya san ƙuri'ar 70% da ta fito, ƙuri'a miliyan 8 shugaban ƙasa ya samu, ƙuri'a miliyan 5,300,000 arewa ta bashi.
To ranka daɗe, idan muka
Bari in ai tarihi yana da muhimmanci. Batanci nake maka magana shi ya haifar da wannan matsalar da aka zo da maganar cewar haraji 'yan arewa ake so a zalunta. Gwamnoni suka haɗu suka yi wannan mitin saboda a rigingine aka zo. Amma hikimar da shugaban ƙasa ya yi amfani da ita, gwamnatocin baya da aka fara na dimokuraɗiyya, kowace gwamnati tana zuwa wa da agency da suke kawo kuɗaɗe. Akwai agency da kuma kuɗi suke karɓa daga gwamnati, suna ta running government, suna tafi da gwamnati, wanda kuma sai dai a je a cikin kasafin kuɗi a ce an ware musu wasu kuɗaɗe. Akwai kuma agency da ministry da agency da kuɗi suke kawo target, sai a ce an ba su target kaza, an ba su target kaza, shi za su kawo. Ba a sa ido akan kuɗaɗen da hanyoyin da suke samowa. Waɗanda suke kula da wannan wuraren su in an ba su target 10% sai su arzuta kansu da 90%. Yanzu sai aka ce an haɗe wannan gaba ɗaya a cikin harkar hukumar haraji, zai zama kamar yadda aka yi TSA, Single Treasury Account, a gwamnatin baya. Wannan ma shi sa aka canja daga Federal Inland Revenue a kuma da shi Commission, domin a haɗe kan wa'annan wuraren da suke samar da kuɗaɗen haraji. Ba wai haraji ba ne da ake magana wanda za a zo irin na jangali na zamanin mulkin mallaka. A'a, wa'anda suke samar da kuɗaɗen da wuraren da ake samar da kuɗaɗen su ake so a zo a yi a haɗe su waje guda, su rinka samar da kuɗaɗen da za a iya riƙe gwamnati. Domin lokacin da Tinubu ya zo ya samu economic diversification a gwamnatin baya, wanda aka tattara ƙarfin gwamnati ya koma noma, wajen da aka samar da yanayi da aka kulle bodojin arewa, aka ce dole sai an noma abinci a arewa, bayan ba a yi tanadin filayen noman da za su isar da wadatar da abincin da arewa za ta amfana ba. Aka ɗauki kuɗaɗe saboda ana gaggawa aka ba wa 'yan kasuwa, su kuma ba su da filayen da za su yi noma, suka je suka saye abincin a hannun mutane. Domin shine dalilin da yasa abinci yanzu ba shi da price control. Sun ɓoye abinci, hatta wannan damana sun bi abinci a jejika, a gonaki, a yabanya sun siye, wanda shine Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu take ba da alert cewar abinci zai tashi. Amma idan ciwon kai ɗan Najeriya ya cewa za a yi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne, mu ba mu blaming ɗin kanmu da shugabanninmu da 'yan kasuwanmu da suke assasa matsaloli na rayuwa. Amma komai aka taso ba a fazo an kalli bill ɗin, an zauna da 'yan majalisa. Kowace jiha a Najeriya tana da wakilcin sanatoci guda uku.
Kowace jiha tana da wakilcin 'yan majalisar tarayya daga jihar da local government ɗin da muke da su guda 776. Ya ilahi, amma kafin zuwan bill ɗin, saboda an san ci gaban Najeriya, domin a transformation agenda da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya taho da ita, ta taho da alƙiblar canja fasalin yanayin zamantakewa da matsalolin da aka gadan masa a gwamnatinsa, wanda subsidy kansa yana ciki, domin lokacin da tsohuwar gwamnati ta yi kasafin kuɗi na 2023 ba ta sa da subsidy a ciki ba, kuma wata January, February, March, April, May 29 ya hand over. Wata 5 a cikin wata 12 aka yi masa hand over, yana da ragowar wata 7. Ya ilahi, ga mai hankali, mu ji tsoron Allah. Ta ina zai iya running gwamnati a wata 7 babu maganar subsidy a cikin kasafin kuɗi? Shi matsafi ne ko magician da ake kira a turanci da zai iya providing ɗin kuɗin da zai samar wa da maganar subsidy har da za a zo?
To honorable Betawa, idan
In ka dawo duk wannan challenge ɗin ɓatancin da aka yi na ɓangaren subsidy da aka ɗora blaming game akan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, rashin adalci aka yi masa, domin ana amfani da kafafen yaɗa labarai na local radio, social media wajen haifar da tunziri ga al'umma domin kar su gane inda gwamnati ta sa gaba. Ina da misali guda biyu kafin kai min tambaya da nake son ba al'ummar Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin yana gwamnatin, yana shugaban ƙasa, wata 8 bai ministoci ba, baka ji wani mutum a arewa ya fito ya ce wannan abu da Buhari ba daidai ba ne. Aka zo ya zo ya kawo cashless policy, babu approving ɗin executive, babu approving ɗin 'yan Najeriya, babu amincewa kowa, sai da aka zama kowa ya zama talaka. Kuɗin mutane an ƙwace daga bankuna, wanda shine yanzu ya haifar mana da durƙushewar bankuna da yawa da yanzu gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu take ƙoƙarin ta haɗe su, kamar yadda ta kawo maganar haraji, a hahaɗe su ba tare da sun cutar da 'yan kasuwa sun yi asarar kuɗinsu ba, kamar yadda aka yi a gwamnatocin baya. Lokacin da Obasanjo yake mulki, aka zo Societe Generale Bank ya salwantar da dukiyar mutane, Savannah Bank ya salwantar da dukiyar mutane, African International ya salwantar da dukiyar mutane, babu security. Amma yanzu yake ƙoƙarin a merging na wa'annan bankuna, a rescue na kuɗaɗen talakawa da suke a wa'annan bankuna. Amma saboda siyasa ba a yi yaba masa akan wannan abun ba, ba a yaba wa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu akan project ɗin da ya kawo na planting ɗin design ɗin sauƙaƙa rayuwar transportation ga al'ummar Najeriya, da ya kawo policy na CNG wanda ya fi kowane iskar gas arha a duniya, da kuma managing, wanda yanzu haka an kawo motoci da za a yi planting, za a raba wa 'yan Najeriya, za a buɗe santocin da kyauta, za a ba da bashi a banki babu interest, kai converting ɗin motarka. Kuma mun bashi shawara, ya karɓi shawarar nan akan kowace jiha za a yi alaƙa da transport na jihar. Kamar in baka misali, Kano Line akwai ta a Kano, akwai Jigawa Line, Sunshine, akwai Adamawa Transport Express, akwai Yobe Line, akwai duk wa'annan line line ɗin za a yi collaboration da masu ƙungiyar Union, za a ba su wannan loan na motoci.
Union.
Idan an ba su wannan loan na motoci, za su zama FM ne, amma za a rubuta sunan wannan jiha, a haɗa su da motocin wannan jiha, a samu easy access state to state a farashi mai sauƙi, ƙasa da farashin da motocin da ake hawa na farashin mai, domin farashin mai ne ya tashi a duniya, aka samu inflation. Kuma magana inflation ɗin is all over the world. Yanzu tashin hankalin da ake, ka je CBN ka gani bidders na dollars na forex da suke demanding ɗin dala da ya sa ta tashi a Najeriya ta kai har 1,700, marketers ne da suke import na mai. Idan da babu wannan importation ɗin, rigingimin da kaga ana yi tsakanin NNPCL da Dangote, wani abubuwa ne na siyasa a ciki ta duniya da masu gwamnatocin baya suka sai hannun jari, suka ɗauko investors suka sai hannun jari a NNPCL, wanda kuma an sayar da manmu na Najeriya kusan shekara 10, wanda gwamnatin Najeriya ba za ta yi benefit ba. Domin tarihi yana da amfani in buɗe wa 'yan Najeriya su fahimci illar da aka yi a Bola Ahmad Tinubu a wannan gwamnatin, da yanzu raɗaɗin da tashin hankalin da rashin bacci akan yaya za a yi a warware matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki baya bacci, mu ma ba ma bacci, domin wannan illar da aka yi akan forex ita ta haifar da cewar ya canja da na Transformation agenda, ya zama cewa an kyautata hanyoyin samun haraji da za a iya riƙe albashin 'yan Najeriya, ɗaya kenan. Za a iya samar da ayyukan yi ga matasa, biyu kenan. Za a iya farfado da harkar noma wanda za a kawo takin zamani mai sauƙi wanda za a ba wa talakawa 'yan Najeriya, wanda a baya-bayan nan jihohi, including jihata ta Kano, tirela 200 Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bayar, amma gwamnatin jihar Kano tabbatar da wannan taki ba a ba wa talaka ba. Wannan dalili isa na fusata, na kirawo hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, suka kai ni ƙara kotu domin kar a bincike su. Na ƙara fita daga wannan tsarin domin talaka ake zalunta. Na koma na gayyato ICPC, na ɗauki shugaban hukumar na kai shi jihar Kano ya binciki hukumar da take da wannan alhaki. Da ƙarshe aka rufe account na jihar Kano wanda ake transaction na illegal kuɗaɗe wanda aka bayar a raba wa talakawa jihar Kano, amma an neme su. Kai, abin takaici, abin bakin ciki, sakataren gwamnati, chief of staff, aka kama ake zargi ya yi badakala da kayan abinci da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bayar a raba talaka. Gashi an kama, amma wai kotu ta bashi kariya. Ni kuma yanzu da ni ake kara, wai ni aka kai kara za a ɗaure mai kara ɓarawo. Yanzu a wajen gwamnonin Najeriya ya fi ka gata domin yana da abin da zai bayar ko kuma yana da power gwamnati da za a bashi kariya. Duk matsalolin talauci da muke fama da shi a Najeriya, yau ranar wanka ce ba a boyen cibi. Billahi azim, billahi azim, billahi azim, gwamnoni su suke da hannu na lalacewar arewa.
To ranka ya daɗe, Honorable Mujahid Zaitawa, idan kai la'akari da wato waɗannan ƙudurra da mutane suke faɗi, za ka ga cewa wannan zai kama da a ce adawa ce wato gwamnonin arewa da kuma tsohuwar gwamnatin da ta gabata aka samu wasu bargurbi suke yi ma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu akan wannan tsari na haraji.
To alhamdulillah.
Duba da cewa daga cikin jam'iyyar da take mulki na gwamnoni, mafi akasarinsu daga arewa 'yan jam'iyyar APC ne, kuma su ne suka yi tsaye na ganin cewa an kai shugaban ƙasa ga matakin da yake cikin na nasara.
To kai a iya tunaninka kenan, su kuma ba wai don kishin kansu suka yi wannan abun ba. Don sun yi ne suna ganin cewar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba shi da kaifin basirar da zai iya ɗauke pressure ta 'yan Najeriya. Saboda haka da ya zo da magana cewar a kai kotu ta tabbatar wa da revenue allocation ya shiga hannun ciyamomi na local government na Najeriya, daga ranar da Supreme Court ta yi wannan judgment, daga wannan ranar su kowace wani gwamna ya ɗauko jigidarsa ta yaƙar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, suka fara tsare-tsaren yadda za su juya masa baya, su haifar masa da tarnaki, su kuma ɗora masa duk wani tasirin matsalar da suka haifar wa da talakawa, a koma ana zargin cewar shi da matsala. Bi daga cikin abin da zai sa nake so in gaya wa 'yan Najeriya, shi sa na ce ranar wanka ce ba a ɓoye cibi. Na farko dai sun gadawa tun zamanin da gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama gwamna a jihar Kano, ya joining account tsakanin local government da state, ya haɗe kuɗin. Daga wannan ranar ragowar gwamnoni suka fara kwaikwayo, wannan ya tsarin, wannan ya tsarin, haka aka durƙusar da local government autonomy. Ya zama cewar local government chairman ya zama almajiri, ina ga wa yake kuma magana kansila. Yanzu wannan kudiri da aka kawo, suka zabura da suka tabbatar da mun zo mun zauna da hukumomi ICPC da EFCC akan cewar hatta chairman na local government ba zai fitar da naira ɗaya ba, sai dai in an ba da kwangila, ɗan kwangilar shi idan account ɗinsa za a tura kuɗin daga local government. In kuma an tura, in bai aikin ba, shi za a kama, ba chairman na local government ɗin ba. Kaga shi chairman na local government in ya ci an yi amfani da shi ya yi signature, ya ɗauki kuɗi ya kai wa gwamna, idan bai ba da aikin kwangila ba, ta ina zai tsira tunda ba shi da immunity? Wannan shine dalilin da yasa gwamnoni yanzu suka ɗauko wannan jigidar, domin yanzu gwamnati za ta fi gwamnoni kuɗi, gwamnatin tarayya za ta fi gwamnoni kuɗi. Akwai dalili na guda uku. A cikin arzikin da gwamnatin tarayya take da shi, a ciki take ware kuɗin kasafin kuɗi na budget da ake kira. Kuma budget ɗin na expectation ne, ba wai kuɗi ba ne cash ake ganin su. Tattara hukumar haraji ta custom, immigration, port authority, maritime da ragowar waɗanda suke samar da kuɗaɗe na shiga da Nigerian Communication, su suke kawo kuɗaɗen da ake haɗawa ɓangaren da kaji an ce inland revenue. Ba a haɗa da kuɗaɗe wanda suke ɓangaren harkar mai da.
Da shauransu ba. Amma in an tashi kasafin kuɗi, abin da mutane suka kasa fahimta shine ana kasafin kuɗi ne based on crude oil da ake fitarwa, farashin da ake sai da kowane barrel, da shi ake buga wannan. Sai ka ji an yi kasafin kuɗi akan, in ana sai da kasuwar duniya akan dala 50, sai a ce an yi kasafin kuɗi akan dala 40, ana da rarar dala 10. Idan wannan rarar kasuwar ta yi ƙarfi, an samu ribar ƙafa wacce ta haure abin da aka yi zato za a samu, shine ake kira excess crude oil. Shi ake zuwa a tara gwamnoni a raba musu domin su je su yi gwanjar warware ba outstanding bashishikan da yake kansu da kuma ci gaban ƙasa da ake kira capital project. So sai ya zama cewar a wannan yanayi da aka zo, gwamnatin baya ta Buhari ta yi yarjejeniya da kamfaninnikan ƙasashen waje wajen bashi da ta rinka ci tana biyan albashi, wanda ba ta da kuɗin da za ta iya biyan bashi, ba za ta iya ɗauka ta biya albashin ma'aikata a Najeriya. Sai take ranto kuɗaɗe domin ita ma alfaharin gwamnatin a gwamnatin PDP ta gaji wannan policy, suka tara wa Najeriya bashin da ba za ta iya biya ba a IMF, wanda kuma IMF ɗin nan bata ba su wannan bashin ba sai da ta kafa sharuɗa: za ku daƙile kaza, za ku yi kaza tsarinmu. Suka sa hannu wannan shugabannin na baya, sannan asuwa suka karɓo bashin, wanda shi ne mu yanzu wannan masifar ta bashi Bankin Duniya take shafan mu wajen daƙile abubuwa na ci gaban rayuwa. Za a matse kaza, ba zai yiwu a ce Western policy ya zama daidai da mutanen da suka shekara 300 suna running democracy. Kai da kake shekara 62 ko da uku ko da huɗu, ita ce za ta yi kafaɗa da kafaɗa da wa'yancin mutanen da ko'ina suna da dama da Allah ya ba su wajen kyautata rayuwar al'umma. A gwamnatin PDP ta 1999, Obasanjo ya karɓi mulki, ya yi privatizing da shi da Atiku Abubakar suka yi privatizing ɗin kadarorin da za su iya riƙe Najeriya. Wa'annan kadarori kuwa ya zama wajibi yau mu tona wa 'yan Najeriya asirin ungulu da kan zabo da ake musu. An yi privatizing na Nigerian Communication, wanda hanyar sadarwar nan aka gayyato kamfaninnika daga ƙasashen waje suka siyi wa'annan wannan kamfani, suka zuba hannun jarinsu, kuma ba a ga inda Obasanjo ko gwamnatinsa da shi da Atiku suka ce ga kuɗin da aka samu, me za a yi ba. Kamar yanzu da shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce ya soke subsidy a kasafin kuɗi da za a yi na gaba, amma rarar wannan subsidy ɗin a canja fasalinsu wajen inganta rayuwar al'ummar Najeriya shine a kawo motoci wanda demand ɗinsu ko buƙatar man da suke da shi zai zama less than 200, wanda kuma wannan sauƙin shi zai shafi masu fataucin kayan noma daga jejina, daga gurare ƙauyuka da a fito da kayan abinci. Na biyu, sai na ƙarasa maka dan Allah, magana privatization. Ai akwai Nigerian Airways wanda da aka yi wannan privatization din, gwamnatin Buhari da ta dawo sai ta ce za ta farfado da wannan. Aka ɗauki minista ɗan arewa, Hadi Sirika, aka ɗora. Me yayi? Zuwa iya hayo jirage daga Ethiopia, ya ce wai Najeriya ta saya, aka karkatar da kuɗaɗe. Da ƙarshe dai ya bige da EFCC tana bincika sa, sai ya dawo da wannan kuɗaɗe. Haka Sama'ila Mamman, aka ce za a gyara wuta, aka ware biliyoyin daloli, ɗan arewa, ɗan Taraba, aka bashi, amma ƙarshen abin takaici yanzu EFCC tana bincika sa da ya sai kadarori da estate. Mu 'yan arewa mu ne matsalar Najeriya.
Kuma Mujahid, idan muka yi la'akari da
Na uku, sai mun koma transport. Haka aka tattara transportation a zamanin Obasanjo aka siyar. Wannan illar shi da jikanmu da za mu haifa. Wa'annan privatization ɗin da aka yi da su ƙasashen duniya suke riƙe da gwamnatocinsu, suke inganta rayuwar talakawansu, domin kuɗin da gwamnati za ta samu da su take inganta rayuwar al'umma. Amma a yanzu a ƙalubalen da muke da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki, sai aka samu targaɗe, babu hanyoyin samun kuɗaɗe da gwamnati za ta iya buga ƙirji ta warware matsaloli. Sai ta ce a koma drawing board, a haɗe wa'annan wurare na samar da kuɗaɗen Najeriya, a ga target ɗin nawa za su samar domin a fara managing ɗin albashi wanda ba sai an ci gaba da ranto kuɗaɗe daga ƙasashen waje ba, a yi managing ɗin infrastructure. Yanzu tun daga wannan lokaci da aka ɗauko Julius Berger, akwai misalin aiki na hanyar Kano Kaduna, ai gwamnatin Buhari ce ta bayar. An ba da aikin a biliyan 157, a gwamnatin Buhari sai da ya koma naira biliyan 770. Julius Berger suka ce ba za su yi ba. Ni na je na fighting, Na juyo da hankali na inspection, ni fa ba zaɓaɓɓe ba ne. Na inspection ɗin hanya, na ce dole sai an dawo an gyara wannan hanya. Yanzu gwamnatin Asiwaju take da aka kai masa, ministan ya kai masa, ya approving, ya ce a fara face hanyar. Sannan Julius Berger zai ya ɗauki kuɗaɗen yanzu ya mayar wa wasu a Julius Berger, ya ce ya biya su su kammala aikin. Yanzu haka aiki ya koma hannun
Kwamarar Mujahid, idan muka yi la'akari da waɗannan abubuwa da ka faɗi waɗanda suka faru na matsaloli da suka faru gwamnatotan baya da suka gabata, tun daga gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har zuwa Obasanjo da sauransu. Dukkanin waɗannan abubuwa da aka yi, musamman gwamnatin da ta gabata, daga jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu ta fito. Kuma jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu ta fito, kuma shine jagoran tafiyar, har inda ma muka ji kwanakin baya da suka wuce Sunday Dare yana faɗin cewa ba da ba dan Bola Ahmed Tinubu da watakila Buhari bai samu nasara ba.
PDP jam'iyyar Tinubu ce? Wannan gaskiya ne.
Waɗannan abubuwa da duka aka tafi tare, tare suka tafi da su, tare aka yi gwamnan gwamnati da su, kuma tare aka kafa ta. Kuma lokacin da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yake shugabanci, Bola Ahmed Tinubu yana gwamna. Bayan nan kuma ya yi sanata. Babu wani abu na farko Najeriya nan tun daga 99 zuwa yanzu wanda Bola Ahmed Tinubu bai san da shi ba. Kuma kasancewar shi ƙwararren ɗan siyasa, abinda tarihi yake nunawa, a Najeriya ba a taɓa yin shugaban ƙasa ƙwararren ɗan siyasa kamar Bola Ahmed Tinubu ba.
Tun daga scratch.
Yanzu me shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake so ya cimma akan wannan ƙuduri na wannan haraji da aka kasa shi har gidaje guda huɗu?
To alhamdulillah, tun da ka ɗauko maganar 1999, dole sai na yi bayanin ga al'umma. Tinubu yana gwamna a Lagos. Obasanjo a cikin shekarun da yana mulki ya riƙe kuɗin local government ɗin Tinubu domin kada Tinubu ya tafi da gwamnatinsa ta zama successfully. A haka ya yi managing da revenue ɗin da Lagos take samu. Da shi harajin yes, imin uzuri ya fasalu ahalin zikiri da ka bani da kake min tambaya dama na baka sai da ka kammala.
Rabanin Lagos zai iya riƙe jihohi ba kaɗai sai la'akari da grant ba. Eh, haka ne.
Kuma yaya zan zo ina yi wa 'yan Najeriya bayani, kai kuma ka ce za ka zama alƙalin dakali wajen to ka banni in isar da saƙo, ka banni in isar da saƙo.
Ba alƙalanci nake yi ba, ina ƙara aza ka ne kan mataki.
Ai tarihi yana da amfani.
Eh.
Da aka riƙe masa kuɗin local government, a revenue ɗin da yake samar, Lagos take samarwa da su, duk aikace-aikacen ci gaban da Lagos ta samar a wannan harajin ya yi amfani da shi ya gina Lagos. Hatta wannan jirage da aka kawo, light train, wanda a gwamnatin Kano zamanin da Ganduje yake mulki a jihar Kano, sai da aka ce za ya kawo wannan proposal za a yi. Wannan sarki, tsohon korarren sarki Sunusi Lamido Sunusi, shi ne attack ɗin wannan abin, ya ce ba za a yi ba. Yau ga Lagos ta samu ci gaba akan wannan. Alhaji, mu abin da nake ƙoƙarin in gaya maka, 'yan arewa da suka samu dama, kamar yadda nake gaya maka, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ya uwa ya makarbiya akan Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Ai ya yi dan arewa ta samu dama kuma a gina arewa da ɗan arewa.
Eh. Eh.
Amma me 'yan arewan da suka samu dama suka yi wa arewa? Shine tambayar da nake so, da kuma illolin da suka yi wa arewa. Na baka misali da ministan wuta da Sama'ila Mamman, daga jiharsa ce fa Mambila take, ga illar da ya haifar.
Eh.
Aka zo Hadi Sirika ya ɗauki harkar aviation ya buga ta da ƙasa, ya tona asirin kansa da kansa, domin ya tabbatar badakalar da yi, wallahi sai Allah ya tuhume shi.
Eh.
Aka zo ƙananan ministoci da suka samu, ko ministan ilimi, me ya ciyar da ilimi a arewa? Kuma shine backbone na ci gaban, domin turawa da suka zo da ilimi suka ba wa 'ya'yanmu, su Sardauna suka zo suka ɗora wa'anda a free education. Amma abin takaici, a gwamnatin PDP suka yi privatization na universities, wanda a cikin wai masu neman shugaban ƙasar Najeriya akwai mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ya je gina American Port University.
Eh.
Kuɗin da ake biya, kai ka san ɗan talaka bai isa ya zo ba. Roce sai tsallako daga kudancin Najeriya ya zo arewa ya gina makarantu daga firamare zuwa sakandare zuwa university, wanda yanzu yaran nan ya samu da yawa daga cikinsu suna aikin gwamnati.
Wannan gaskiya ne.
Ɗan kudu ne fa, kudu ma ko east, ɗan South East ya zo wa arewa.
Ƙwarai.
Ka gaya min dan Allah, ka ji tsoron Allah, ka gaya min ɗan arewa a masu arzikin da duk masu arzikin da ake alfahari da su a Afirka, 'yan arewa ne.
Eh. Haka ne.
Duk malaman da ake takama da su fitattu a duniya akwai su a arewa.
Ƙwarai, tabbas. Ƙwarai.
Duk 'yan siyasa fitattu a arewa suke.
Eh.
Local government a 776, ka san guda nawa ne a arewa?
Kusan 480. Ka dawo jihohi a 36, mun wa kudu wayo, har da Abuja jiha ce.
Ƙwarai, tabbas.
20 muke da su, suna da 16. Muna da tazarar guda huɗu. Kuma kar ka manta Bayelsa local government guda shida ce da ta, amma jihar Kano local government 44. Ya ilahi, idan fa an tattara kuɗin nan, revenue allocation da ake bayarwa na every monthly, local government ake cewa state and local government. Amma abin da nake so in tambaye ka, me yasa talauci ya fi ko ina yawa a arewa? Saboda ba mu da shugabanni masu adalci. Burinsu su gina gidaje masu tsada, burinsu su sayi motoci masu tsada, burinsu su je su investing a ƙasashen waje. Amma yanzu Tinubu cewa yake a zo a yi investing a Najeriya domin a kawo kuɗi a zo a gina Najeriya sabuwa. To abin da zai bata maka rai, end bad governance, yanzu na rantse da zatin Allah daga Kuje prison nake. Jiya kwana ne ina kuka. Na ɗauki riguna, na ɗauki kayan abinci, na ɗauki suturu, na ɗauki biskit katan guda shida da abinci, sai da na juye mata masu abinci wajen guda huɗu na kai wa yaran nan suna kuka. Yanzu daga can nake.
To, ranka daɗe.
Suke gaya min cewar da na sa aka introduction ɗinsu, a su 99, 88 'yan jihar Kano ne. A jihar Kano kuma abin da zai bata maka rai, duk 'yan metropolitan. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf, sai da 'yan bad governance ta ce kar muka fighting a gidan rediyon nan da zo ne program. Aka cire Kano daga ciki, ya ga inviting ɗin end bad governance zuwa jihar Kano. Aka je aka ƙona wajen da Farfesa Ɗanbatta ya kai a Northwest, wanda zai haifar da matasa sama da mutum miliyan 2 aiki. Aka fasa, aka ɗebe kwamfutoci a ranar first awa ɗaya da wannan protest is a target. Kuma is a political setup da aka yi don a cutar da arewa. Kuma gwamnati shi ya gaito. Yanzu da aka zo wa'annan yaran, duk ragowar jihohi mutum 16 sun fitar da su. Yaran mu under age a cikin wayannan su 16 ne. Yanzu na sa an mai da su Kaduna wajen inda ake kula da yara, domin tashin hankalin da na je na gani a yau, makiyina ba na fata Allah ya sa ina ciki. Kuma ina amfani da wannan dama in kira ga shugaban kasa domin ya yi musu presidential pardoning, domin wannan abun da ya faru laifin gwamnan Kano Abba Kabir, domin mutum 88 a ciki mun ɗauki 90%.
Kwamarar Mujahid Jidawa.
Babu dalilin da yasa za a rinka ƙaryar cewa talaka ne a gaba amma ba a kula da talaka. Me ya haifar da wannan abu? Rashin kyautata rayuwar talaka.
Wato abin da ake duba Kwamar, idan kai la'akari idan kai la'akari da irin wannan matsala da ta riga da ta taso kuma ta ɗauki hankalin al'umma, wadda ba ta cikin maudu'in mu, amma abu ne wanda yake da muhimmanci, dole mu tattauna akan shi.
Amma da an yi magana sai a ce Tinubu ne. Wannan tashin hankali, me ya dalili? Dole sai an shigo da shi.
Idan ka duba, mutane suna cikin matsananciyar rayuwa. Idan masana sun nuna cewa idan mutane ba su samun wadatuwar abincin da suke ci, kwakwalwarsu ba za ta iya ta yi amfani ba ko kuma ta yi aiki yadda ya kamata. Me yasa gwamnati bata bar su aka yanke masu hukunci a cikin jihar su ba, a daidai inda suka aikata wannan laifi, aka ɗauko su aka kawo su prison ɗin Kuje, inda take tattare da cike da mutane masu manya-manyan laifuffuka, bayan da cewa a cikin jihar su akwai kotu wadda take daidai da matakin da za ta yanke masu hukunci? Sannan kuma kowa ya san a ka'idar shari'a akwai jurisdiction, inda mutum ya aikata laifi nan ya kamata a zartar mashi da hukunci. Me yasa gwamnati bata yi masu hukunci ba, ba a saurari ƙararsu a cikin jihar da suka aikata laifi ba? Me yasa kuma aka bar su har suka kai tsawon wata 3 a cikin wannan gidajen yari ba tare da an saurari uzurinsu ba, an yi magana da su, tunda har matsalar bad governance ta kai matakin da shugaban ƙasa zai iya fitowa?
To ya kamata ka rinka taka birki ina ba da amsa akan tambayoyi. Idan kana haɗa tambayoyi kana goyon goyon goyo, al'ummar da muke wakilta ko kuma muke so mu sanar da su sako ba za su iya fahimta ba. Ni ma kuma zan iya ruɗewa domin ba da biro nake ba, da kai kake min, kai a rubuce kake, ni kuma da kai nake baka amsa. Ka bi ni a daki daki in wayar da kan al'umma, domin an kai level ɗin da dole sai al'umma sun fahimci abin da ake nufi.
Ina tare da kai, Kwamarar Mujahid. Ina tare da kai, Kwamarar.
In kana maganar akan issue ɗin End Bad Governance, a nan nake baka misali. Mun yi fighting akan a cire jihar Kano, ga abinciccikan, ga damammakin da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta bayar, amma gwamnatoci including ta jihar Kano, domin 90% na problem ɗin a jihar Kano yayi wa illa wacce ta shafi arewa gaba ɗaya, domin Kano ita ce zuciyar siyasar arewa.
Wannan gaskiya.
Kuma dole na ɗau mataki na shari'a, na kai gwamnatin ƙara. A gwamnatin jihar Kano, abin takaici, ta hana a hukunta jami'anta da suka sace abincin, wanda kuma wannan rashin abincin shi ya haifar da wannan result ɗin na fitowar wannan yara domin su saci kayan mutane, sai 'yan siyasa suka goya su. Inda ƙalubalen yake kenan. Sai aka shigo da boundary ta Niger, domin a cikin mafi akasari Ungogo, Dala da Nasarawa settlement area ne. Kuma mutanen Nijar su suka yi ƙarfi a wajen zamantakewa a wannan ɓangare. Sai aka shigo da ajandar Rasha cikin harkar siyasa domin a yi overthrowing gwamnatin Tinubu. Kuma ba a fara protest da suna End Bad Governance ba, an fara ajandar hunger. Ita ce gwamnoni suka da aka raba musu abinci, suka ɓoye abincin, suka sai da abincin da su da makarrabansu. Aka hana talaka, aka tunzura talaka ya fito ya bore domin a ɓata sunan Tinubu. Kuma na yi wannan bayanin, kuma Allah ya sani, kai da kanka ka san abin da ya faru kenan. Da suka tunzura gwamnoni saboda waccan magana ta local government autonomy da Tinubu ya kai su ƙara, ita ta haifar da End Bad Governance. Daga ƙarshe sai na ƙarasa ba kai ban gama ba.
Kenan yanzu a taƙaice
Daga ƙarshe da suka yi wannan, sai 'yan Nijar suka samu dama, suka rinka amfani da wannan damar domin a tunzura mutane a kifar da gwamnati. Wannan abin da aka yi na ɗaga tutocin Nijar ɗin Rasha, shi treason ne a ƙa'idar dokar Najeriya.
Rasha.
Ka ji makasudin da ya sa tun da wannan leaked ɗin ya fito, kuma mun yi alerting, hukumar tsaro ta ƙasa ta yi alerting, ta jami'an 'yan sanda, ta sojoji, a cewar akwai intervention na ƙasashen waje da suka shigo harkar protest, za su yi amfani da wayannan matasa, kuma matasan nan mafi akasarin unguwannin da suka fito suka yi wannan boran da ƙone-ƙonen da aka yi da asarar da Kano ta sama da biliyan 270. Nan da shekara 10 Kano ba za ta mai da wannan gurbin ba. Arewa kuma sama da 1 trillion aka rasa a northern Nigeria.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
So babu da time a wannan shekara 2.5 da in Allah ya kaddara Tinubu ya ƙara shekara 4, shekara 6.5 ba ta isa ta mai da asarar da Arewa ta yi akan End Bad Governance ba. Kuma inda nake so ka fahimta, ko al'ummar Najeriya su fahimta, musamman ƙasar Hausa Fulani, duk ajandojin nan da aka rinka yi tun daga kan Boko Haram zuwa kidnapping, duk political setup ne domin a kassara Arewa. Kuma gwamnonin suna da gudunmuwa da suka bayar domin suna matse talauci a wajen al'umma, su tunzura al'umma su fito daga ƙauyuka su shigo birane, bayan muhallin biranen ya tsuke, ya yi kaɗan, babu abin da za su amfana. Da kuma muna da land arable da ake yin noma, an je an kashe mutane manoman. An kashe su, an hana su su yi noma, sun fantsama sun taho a birni, sai aka matse rayuwar birnin, aka ƙara inflation, abinci ya tsada. An bi ka kuma an je an siye abincinka da ka noma, waɗanda suka yi noman kenan. Ka biyo abincin kana neman wanda zaka ci, ana tsakura maka, ana sai maka da tsada. Amma duk wannan da magana inflation da magana insecurity da muka gada daga gwamnatocin baya da wanda gwamnonin na Arewa suka haifar, Tinubu ake blaming a kansa. To abin da nake ƙoƙarin ka fahimta, maganar treason ɗin nan ita ta haifar da aka ɗau wannan matakin, domin ni gashi yanzu na ce a hukunta gwamnoni. Kai, ƙarshen magana, bari in buɗe maka. Gwamnonin nan suka ɗauki EFCC, suka ce na zama barazana, domin fa a gyara dai wannan abin, su daina sata dukiyar mutane. EFCC suka je za su yi ba sa kotu ta soke ta, suka ɗauki kuɗaɗe da tashin hankali. Amma da yake Allah ya sa hukumar shari'a ta Najeriya har yanzu ita ce last hope na common man, ita ce last hope ta democracy, ta kalli illar da gwamnonin za su yi wa democracy akan corruption. Ba a je ko ina ba, wai sai ga gwamnonin, abun takaici, wai sun dawo suna vote of confidence akan EFCC. So kaga irin wannan illar, kai fahimtar da kai a one direction daban, kuma shine abin da kuke ɗora al'umma, sirrin da yake ƙarƙashin ƙasa na makircin da aka matse talaka ta wa'ancan kuɗaɗe.
To masu sauraron mu,
Duk wata sai an fitar access federal, state and local government federal allocation an bayar. Kuma akwai kwamitoci da aka yi wanda kowace jiha, kowace shiya, Muna da six geopolitical zones, suna da wakilai da ake rarraba wannan kuɗaɗe wanda za a ba wa state and local government. Amma babban matsalar, gwamnonin yanzu sun je sun gudanar da zaɓe, illegal zaɓe, sun ɗora yaransu domin su ci gaba da karɓar wannan kuɗaɗe suna mayarwa da gwamnoninsu. Kaga matsalar da muke ciki, ba za mu fita ba kenan.
Wannan gaskiya.
An baya ne ta hannun hagu, kowa ya san abin da nake faɗa gaskiya ne, amma talaucin in ya ci gaba da faruwa domin an hana su, sun koma suna karɓa, wa za ka yi blame? Tinubu za ka yi blame. Tinubu ta ina zai raba kuɗin kasafin kuɗi don a capital project? A ciki fa yake ware human empowerment, wanda ake siyan takin zamani domin a raba wa talaka kyauta, abinci a raba talaka kyauta. Yanzu haka ya yi yarjejeniya da ƙasashen duniya, ba zan gaya maka ƙasashen ba, da za a yi ban gishiri in baka manda. Kafar Najeriya bi ta rabu yanzu. Muna cikin BRICS, kuma yarjejeniyar BRICS inda za ta yi mana rana shine akan cinikayya ta abubuwan da arzikin da Najeriya take da su, wanda kuma dole mu yaba wa Tinubu akan wannan. Amma mutane ɓoyewa suke. A cikin kuɗin BRICS kalmar Hausa aka yi, dubi tashin hankalin da ta dawo, Jamhuriyar Najeriya aka rubuta da ƙasar Hausa, domin su BRICS sun amfani da mineral resource.
Amma wannan samfur ne.
Ko ma menene, ai dai alhamdulillah mun gamsu cewar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana kishin Najeriya kuma yana son ci gaban Najeriya, domin ana kan manual na analog na wire communication kawai muka tsaki kanmu a digital. Dole kana so baka so sai da ka koma digital. Ana mota manual, sai kana ci da ƙarfi kana sa giya ta dawo auto, sai da aka koma kai. Saboda haka in zamani ya zo, dole sai ka bi zamanin. In baka bi zamanin ba, wallahi al'azim sai an samu matsala. Yanzu musifar da muke ciki, me ya haifar mana? Dala ce ita ta haifar da inflation. In aka ce an raba kafa, ta ina dala za ta ci gaba da wannan tsadar, bayan yanzu demand ɗin da ake da shi da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yarjejeniya da Dangote a siya masa da crude oil a naira? Shi kuma yanzu le aikinsa ne izo ya haɗa kai da 'yan kasuwa su daina jiran dala, su zo su rinka siyan mansa a naira, domin ita dalar ta karye a kasuwanni da za a rinka zuwa ana siyo kayayyaki, domin muna ƙarƙashin, ba ma cikin industrial revolution wanda aka yi na 1840.
To, masu sauraron mu, kada ku manta muna tare da gidan talabijin da rediyo na Farin Wata Shakallo da Vision FM akan ɗigo a 92.1 daga nan a babban birnin tarayya Abuja, inda muke kan shiri na musamman tare da Comrade Mujahid Zaitawa, wato Northern Youth Merger National Coordinator, wanda matashi ne kuma mai fashin baki ne, mai jajircewa ne akan abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar nan gabaki ɗaya, inda yanzu muke so mu ji a kan maudu'in da muke tattaunawa a kai.
Nasarorin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu har yanzu baka tambaye da ba fa. Kai yanzu fa matsalolinsa kake faɗa, ba nasarorin ba. Ya kamata ka bani ɗan
Muna so mu wayar ma al'umma da suke sauraron mu akan halin da ake ciki da ƙudure-ƙuduren gwamnatin Bola Ahmad Tinubu.
To ai al'umma yanzu kullum akan blame game ɗin da aka ɗora. We are not in defense. Ya kamata ka fahimta, an ɗora gwamnati akan defense, ni kuma akan strike nake, domin na san akwai ci gaban da ya kawo wa Najeriya wanda kuma ana ɓoyewa. Kuma yanzu abubuwan da nake faɗa, shi sa kaga da kake min tambayoyi nake kutsa tambayoyi ina shigo da nasarorin, amma ka ki ka bani ko da minti 5 da zan faɗi nasarorin da ya samar akan harkar scholarship da ya ba wa 'yan Najeriya a yanzu haka, da loan ɗin da zai a ba wa ɗaliban domin ci gaban 'yan arewa na 'yan Najeriya.
Wannan gaskiya ne.
Ga Northwest Development Commission da ya kawo 'yan arewa, wacce za ta samar da yanke matsalar insecurity, matsalar yunwa, domin dole ita yanzu Northwest Development Commission a cikin kasafin kuɗin Najeriya za a samar, kamar yadda a gwamnatin baya aka yi wa North East Development Commission, ta gina gidaje, ta samar wa da IDP muhalli, ta samar musu sana'a, aka samar da inganta rayuwa a North East. Wannan na North West ya bambanta da wancan tsarin, domin ci gaban da za a kawo a ta gwamnoni sai sun ba, akwai wani percentage ɗin da za a rinka yankewa a cikin revenue mobilization ɗinsu da za a tura wannan waje, domin ita is a time bomb a North West. Ƙalubalen ya yi yawa a arewa, dole ne sai mun kalle shi. Kuma alhamdulillahi, a wannan matsalolin da ake fama da su na gwamnatoci da suka haifar, yau an samu 'ya'yanmu na arewa irin mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin, irin ƙoƙarin da yake yi wajen samarwa da arewa ci gaba. Kowa ya ga jajircewarsa wajen kawo wannan kwamishin ɗin da ya samar Ga arewa wacce ita ce Northwest. Kuma cikin ƙudurar Ubangiji an yi kyakkyawan shiri wajen samar da canjin rayuwa ga matsalar tsaro ɗaya kenan. Matsala ta biyu ita ce yunwa. Matsala ta uku rashin ilimi. Matsala ta huɗu ɓarkowar al'umma, settlers da ake kira, ban san yadda zan kira su ba, baƙi zuwa wani ɓangare ƙarami wanda za su cika wajen, kuma shi ma ya samar da rashin tsaro, domin kowa ya sani tun daga Kebbi, Zamfara, Sokoto, Kaduna duk tana hannun 'yan bandit. Kano ce kaɗai take zaune lafiya. Kaga yin wannan kwamishin ɗin ba ƙaramin nasara ba ce da za ta warware wannan matsaloli da suka haifar da koma baya a Northwest. Kuma ko ba komai mai kama zuwa akan aika, domin ko yanzu an samar da minista daga North Central, Kano Central, domin samar da ci gaban warware matsalolin gine-ginen gidaje da za a samar, wanda tsohon minista Abdullahi Gwarzo ya kai a jihar Kano, wanda ko sati 2 ba za a yi ba za a je a buɗe gidaje guda 500 da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce a je a flag up a gina su a jihar Kano. Kuma alhamdulillahi a cikin wannan ƙudure-ƙudure na samarwa da arewa ci gaba, shi yasa na kawo maka gadar da ya yi da hanyar titin Kano Kaduna, yanzu ya biya Julius Berger biliyan 770 ta je ta ci gaba da wannan ayyuka, wanda har yanzu a ciki akwai wuraren ma da aka ware Dangote da BUA wanda za su kammala tsakanin Kaduna zuwa Abuja, da rabanu tax da za su rinka biya za a cire musu su kammala wannan aiki. Kaga in Asiwaju Bola Ahmed Tinubu baya kishin arewa, wannan ita ce hanya da ta yi linkin ɗin kudanci da arewaci.
Kamar Mujahid.
Dole kuma shi kansa famanan sakatare wanda yake Minister of Works mu yaba masa, domin da muka kai kudirin da korafin, domin ni bana wasa, duk abin da na san ya shafi arewa ƙoƙari nake in je wajen wanda madafin ikon da suke wakilta arewa in gaya musu. Shi yayi ruwa yayi tsaki, ana kiransa Adamu Kofar Mata, permanent secretary na Works.
Ƙwarai tabbas.
Shi yayi wannan ƙoƙarin wajen samar da ci gaban wannan aiki da ya tsaya sama da shekara ɗaya tun Buhari.
Kwamarar Mujahid Dirtawa, tabbas mun san shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana iya ƙoƙarin shi, amma babban matsalar da ake samu wasu lokuta idan aka yi abubuwan ba su isa wuraren da ake fatan su isa.
To kaji gabar kaji gabar da Sunday Dare yayi, albishirinka, kullum yana tafiya, yana tafiya, yana ƙara gyare-gyare a cikin cabinet ɗinsa.
Sannan kuma sai
Kawo Sunday Dare kaɗai cikin harkar tallan manufofin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ita ta kawo ni yanzu nake magana da yawunsa, domin abin da na sani da abin da aka yi da ni shi nake faɗa, ba abin da ba a yi da ni ba. Kuma ƙudurruka da na sani da shi kuma ya sani, domin riga uku ce a jikinsa. Na farko yana da rigar 'yan jarida, gogaggen ɗan jarida ne wanda ya aiki a ƙasashen duniya har a VOA. Sunday Dare ya je ya yi aiki na harkar 'yan jarida. Na biyu yana da rigar Yarbawa na Southwest. Na uku yana da rigar Hausa Fulani, Hausa yake ji kamar jakin Kano. Wa'annan abubuwa guda uku sun ba shi damar ya yi ma'amala, ya san matsalolin, ya san yadda za a yi a warware su. Shi sa da Allah ya sa shugaban ƙasa ya naɗa shi akan wannan mukami, na ga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya zama wajibi in zo in yi aiki da shi domin in tallafa wa Najeriya, in ba da gudunmawa, domin siyasar Najeriya ta koma yanzu ɓatanci, ta koma cin zarafi, kuma an samu feluwa waɗanda aka yi a riƙe da gwamnatocin ko kuma suke kan madafin iko ba su ma iya gane inda aka dosa ba. Yau an wayi gari mutum zai kalli shugaban ƙasa ya ce kutumar ubanka, kuma ba abin da za a yi ba.
Kuma rashin tarbiyya ne wannan.
Rashin tarbiyya, orientation ɗin gaba ɗaya an sauka daga tarbiyyar musulunci, an sauka da ta kiristanci, an sauka daga ma'amala ta zamantakewa, an koma kawai cin zarafi saboda abubuwa guda uku da aka yada wa al'umma kuma babu control a kansu.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Shine social media. Ko yaƙin duniya yanzu da za a yi na gaba, ina mai tabbatar maka social media ita za ta haifar, domin akwai illa guda ɗaya da social media take da shi.
Wannan gaskiya ne.
Mutum ne zai ƙirƙiri ƙarya yana ɗaki. Yanzu kaga gidan rediyo na zo kuma live nake, idan ƙarya nake tuni jami'an gwamnati da waɗanda aka taɓa za su samo ni ɗina a zo a yi arresting ɗina kuma a kama ni kuma in girbi abin da.
Ƙwarai. Ƙwarai tabbas.
Amma wanda yake Switzerland ko yake Kenya yana ɓoye a lungu zai rubuta abin da yake so ya turo Najeriya, ya ɓata sunan shugabanni, ya yi ƙazafi, ya sharri, Kuma a ɗauka a ci gaba da yaɗawa.
Bai ma cikin ƙasar.
Yanzu wannan abin in ka ga siyasar da aka yi da wannan harkar ta yara domin a nuna gazawa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Protest suke ƙoƙarin su ƙara shiryawa da wannan a tunzura matasa su fito su yi bore.
Kuma ba zai haifar ma ƙasar
Kuma siyasa ce. Kuma yau ɗin nan da safe na ji wani ɗan takarar shugaban ƙasa ya shiga BBC yana ƙarya domin ya ɓata sunan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kaga rashin tarbiyya shi ya haifar da wannan matsala. Kuma Allah ya ce, Allah ne ya ce idan ba za ka faɗa, manzo Allah ne ya ce idan ba za ka faɗa alkhairi ba, unzur khairan aw yasmut. In ba za ka faɗa alkhairi ba to kai shi.
To kasancewar Sunday Dare tsohon minista ne kuma harkar matasa da kuma harkar wasanni, wanda kuma ya taka babbar rawa lokacin
Ai baka bani na ƙarasa ba, amma na ji daɗi da Allah ya sa wannan abubuwan ya fito daga bakinka.
Eh, ita gaskiya ba yanda za a yi ba a faɗe ta ba.
Shi mai abokin matasa ne. Kuma abokin 'yan Najeriya ne. Domin waccan mu'amalarsa da al'umma ta rayuwarsa da iya arewa da kuma jinin da yake jikinsa na Yarbanci da kuma yadda ya goge akan harkar jarida da sanin yadda tafiyar da saƙo yake da inda saƙon zai kwana, ina mai tabbatar maka bashi wannan kujera ta kawo ƙarshen wa'annan matsaloli da Najeriya take ciki. A baya ni na fara fitowa da hate speech. Akwai sanatar da ya kalli Tinubu ya ce ya ɗebe aikin arewa gaba ɗaya ya kai kudanci. Na zo na yi attacking ɗinsa, na ce ƙarya yake. Na ɗauke shi na kai shi Amnesty ta yi proving ɗinsa akan ya yi hate speech. Daga ranar ya daidaita sahu, ya daina ƙazafi. Wallahi yana cikin majalisa a matsayina na ɗan Najeriya, domin na san ƙarya ya faɗa.
Wannan gaskiya ne. To yanzu idan aka duba da yawan adadin al'ummar da muke da su.
Yanzu ba je ban ƙarasa ba kan Sunday Dare. Harkar matasa da ya samar a lokacin da ya yi minista na wasanni a gwamnatin baya, ita ta bashi ƙofa. Yanzu ake ta munna, matasa suna munna da cewar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗora ƙwarya a gurbinta, domin yanzu kar ka ɗauka wai an bashi wannan ɓangare. Bari in gaya maka, shi fa sunansa all round. Duk ɓangaren da baka tunani, Sunday Dare yana da iko na zuwa kowace ministry a fitar da ayyukan da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar. In ma minista bacci yake, to dole sai ya tashi. Domin mu ba za mu yi wasa ƙasa a gwiwa ba, tunda mun samu irin mutumin da muke buƙata. Za mu yi aiki voluntarily, kafaɗa da kafaɗa da shi, domin tabbatarwa da sa ido da kuma in minista ya yi ba daidai ba, Allah yadda na kai gwamnatin Kano na yi samfulan da gwamnoni har suka kai ƙarar EFCC, sai an bada ɗinta, sai an soke ta. Haka za mu ɗauki minista mu kai shi gaban EFCC da ICPC ta hukunta shi, domin a samu ɗinkakkiyar Najeriya wacce za a zauna a ƙarƙashin national unity. Zuwan Sunday Dare ya ba da hope, ni da na gamsu da Tinubu ya cika zakaran gwajin dafi da zai iya ci gaba da mulkar 'yan Najeriya, domin an ɗauko hanyar da za a warware matsalolin da ake kai. Ko jiya zaman da aka yi da minista na information da kuma mashawarci na shugaban ƙasa akan harkar communication, ai ta ba da wata kafa da aka ɗinke baraka wadda kowa yake gaban kansa. Yanzu za a tafi a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya wajen isar da saƙo na shugaban ƙasa, na gwamnati akan governance, akan ƙa'ida wacce doka ta ce. Saɓanin yadda ake tafiya wancan ya kudu, wancan ya arewa. Matsalar da arewa take ciki, wanda yake kan kujera a ɓangarensa ba zai kalle ta ba, wanda yake kudu shi ma a ɓangarensa ba zai kalle ta ba. Yanzu magana ake ta national unity. An kawo mutumin da zai iya ɗinke wannan baraka, musamman matasa da suke farin ciki domin an ga abin da yi akan harkar ƙwallo. Yau kwanan nan aka wayi gari 'yan Najeriya team ya je Libya, babu ma inda za su kwanta.
Wannan gaskiya.
Kaga failure sai aka ɗora gwamnatin Libya, amma failure daga ministan wasanni ne. Ni ina faɗa bana tsoron kowa, Allah da nake, Allah da ya halicce ni shi nake tsoro. Da ya yi musu booking, akwai wanda yake iya tafiya bai tare da ya booking na accommodation ba? Ba zai yiwu ba.
Wannan gaskiya.
In an musu booking na hotel, wallahi sai sun je hotel sun kwana.
To amma wasu suna alakanta wannan matsala ne daga matsalar embassy ɗinmu da take Libya.
Ya kamata ka fahimci wani abu ɗaya. Idan aka shirya ga yadda za a yi, ai ita Libya, gwamnatin Libya farfadowa ce daga yaƙi. Ba za ta iya gudanar da, kuma gwamnatin Najeriya har yanzu ba ta saki jiki, babu wata ƙasa a duniya da ta saki jiki da cewar Libya tana kan turba ba. Ina fatan ka fahimce ni. Amma failure daga ɓangaren ministan.
Idan ministan ya gyara, wallahi ba za a samu wannan matsalar ba. Kuma ai duk memon da ka kai wa shugaban kasa ka ce gashi za a kashe kaza, ai mai zai approving domin ya san amfanin wasa.
Wannan Allah ya kyauta.
Amin.
A wani rabin Kwamarar Mujahid Zaitawa, idan ka duba da cewa lokacin da Sunday Dare yake minista na harkar sport, ya yi ƙoƙari wurin taimakawa ana samun wasu kuɗaɗen shiga har ma gwamnati ta yi amfani da su kamar shekara ta 2021 wurin ƙara inganta wato budget ɗin da za a yi a shigar da su. Yanzu baka duba da cewa irin tsananin rayuwar da ake ciki ne da tashin dala da kuma matsalar man fetur yana daga cikin abubuwan da sun kasa wato ma'aikatan da kuma ministocin suke takure, ba su iya gudanar da ayyukansu da yadda ya kamata?
To alhamdulillah, wannan gaba da ka zo da ita na ji daɗi da ka ɗau zafi da kanka yanzu kake dawowa kan maganganun da na yi. Setup aka yi wa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tun daga jam'iyyar PDP. Domin failure da aka samu da Tinubu ya jajirce yana kan regional leader, ya riƙe Southwest, ya kafa yaransa a Southwest, ya gina su, suka gina mutanensu. Kowa ya sani wannan a bayyane yake a fefe. Kuma a wannan lokacin shi Sunday Dare shi ne chief of staff na Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a gwamnati, yana gwamnan Lagos. Kuma ɗan arewa ne. Kishin da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yake, ya ɗauko ɗan arewa ya bashi chief of staff wanda ruhinsa ne a hannunsa. Da ya shigo siyasar National Unity, ita ce maja. A nan aka samar da ƙungiyarta. Muka haɗe kan raguwar jam'iyyar da suka narke suka shiga APC. Akwai ACN wacce shi Tinubu ya zo da ita. Akwai ANPP daga arewa, akwai CPC daga arewa. ANPP ta zo da jiha uku: Zamfara, Yobe, Borno. CPC ta zo da Nasarawa daga North Central. Zamfara ta zo daga North West. Yobe da Borno daga North East.
North East, yes.
Kaga an haɗe kan three geopolitical zones daga arewa. Ya samu ƙuri'a ta wannan gwamnatoci guda biyar wanda suka haɗe, ya taho da gwamnatocinsa guda shida. Sannan aka haɗe da New PDP guda biyar, su ne su Bukola Saraki, su Rochas Rotimi Amaechi da su Kwankwaso, duk suka shigo wannan tsari. Aka zo aka kafa gwamnati a sai National Unity Government, ita ce maja da ake kira. Ni kuma nake wakiltar wa'yancan jam'iyyu da matasansu a matsayin Northern Youth Maja Group. Muka to duk abin da ake yi a cikin APC da ni ake, na san me yayi, na san gudunmawar da ya bayar har Buhari ya zama, domin Kwankwaso da ya to a New PDP sai da ya takara da Buhari.
To Allah ya kyauta, ga lokaci yana ɗaga mana hannu, Kwamarar Mujahid Zaitawa, gashi kuma ka koro da bayani. To a gurguje, an samu wani shugaba daga cikin shugabannin Arewa inda yake ganin da cewa tsarin nan na haraji da aka bullo da shi zai zama an aza shi ne akan turbar rashin adalci wanda zai iya haifar ma al'umma yankin Arewa su shiga cikin irin wannan abun.
Ya faɗi inda rashin adalci yake. Ai memo ɗin gashi nan yau ɗin nan ma na ɗora shi akan wasu status ɗina. Na je da shugaban ƙasa na ba nemi a bani, kuma an bani, na ɗora akan memo ɗina. Lambar wayata kowa ya yi save ɗinta, 08032317202, zai ga wannan memo ɗin da na saki. Babu inda aka yi maganar arewa. An nemi margin ne na agency da suke samar da kuɗi su zama kamar yadda aka yi tsarin TSA, su haɗe su samar da kuɗaɗen da za su dunkule a sa ido ba tare da agency yana gaban kansa ba. Kamar yanzu baka misali da CBN. CBN gaban kanta take, NNPC gaban kanta take, custom gaban kansa suke, based on target kawai ake cewa su kawo abu.
Wannan gaskiya.
Wannan abun ake so a kawar da shi. Me ya shafi maganar arewa ciki? Amma su abin da suke kallo shine za a sa musu ido, abin ya kamata in buɗe gwamnonin abin da suke tun da aka yi musu na wancan na state autonomy na local government, suna da zargin cewar kuɗaɗen da za su rinka samu a kasafin kuɗi kamar za a yi musu rara ne.
Wannan gaskiya. Autonomy.
Za kuma a sa ido wajen da za su rinka kashewa na ɓangaren gwamnoni, tunda an sa ido akan na local government. Wannan shine abin da ya haifar da wannan matsalar. Suka yi rigingine, suka zo suka ce ai kawai za a cutar da arewa ne.
To, Kwamara, idan muka yi duba da irin jajircewar da kuke yi da ƙungiyar ku ta Northern Youth Merger National Coordination da kuma wasu sauran sassa da kuma yadda kuke bi zurfi-zurfi domin ku gano abubuwan da suke wakana. Irin wannan ƙoƙari da kuke yi Na wayar da mutane, kamar yanzu irin abin da ka faɗa ko kuma ka sanya a wato fejin ka na yanar gizo, akwai mutane dubbai waɗanda ba su da damar da za su iya ganin irin wannan memo ɗin.
Shine amfanin wannan local radio.
Wane ƙoƙari kuke yi na ku fassara irin waɗannan abubuwa, tunda akwai orientation, akwai wayar da kan al'umma cikin yarurrukan da muke da su domin mutane?
Salamu alaikum. Ya sunan ka ma?
Suna na Zulkifil Dalhatu Idris.
To Zulkifil, ina so sanar da kai wani abu ne.
Eh.
Na ba da wancan karatu ne a dunkule akan Sunday Dare.
Eh.
Tun da ake yin advisor ko ake ba da SA, babu wanda yake kula da local radio, kuma ita arewa 90% na 'yan arewa radio suka sani.
Mm. Ƙwarai.
Yanzu wannan saƙon da nake tabbatar maka, ɗan Fulani da yake jeji yana da rediyo a kunnensa da yake jin Vision FM. A Kano akwai Vision FM, a Kaduna akwai Vision FM. Ka je duk jihohin arewa, idan yanzu da ba dan na kashe wayata ba, na rantse da Allah a cikin awa ɗaya ina samun miss call 40, 50.
Jihohin arewa da dama akwai tabbas. Mm.
Ina mai
Ina nufin yadda za a musu filla-filla akan yadda abun yake.
To ai zaman sa yanzu a matsayin da yake jin yaren Hausa, har kaga yanzu ya bani dama in zo in ba da gudunmuwa a gidan rediyo.
Eh.
Ta ba da dama wajen wayar da kan al'umma da za mu ba da kulawa, tunda Arewa Rediyo ta sani nan za mu ba da ƙarfi wajen wayar da kan al'umma akan ci gaba da kuma yadda ake warware matsalolin da aka haifar wa da gwamnati da na baya.
Mm.
Kamar yanzu da nake misali, inda ba dan ina ba da misali nan da hujjoji ba, wani kawai wanda 'yan adawa da 'yan siyasa, musamman PDP da Labour Party, cewa za su yi ai na zo ina ɗaurewa ƙarya gindi.
Eh. Mm. Ƙwarai. Eh. Mm.
Amma abin da ba su iya sani ba, ni na yaƙi harkar raping, na ɗauko bill ɗin raping na kawo gaban majalisar dattijai ta ƙasa.
Mm.
A lokacin Ovie Omo-Agege shi ne deputy senate president, ya ce in gayyato masa ƙungiyoyi na NGOs, na ɗauko su na kasa majalisa, suka yi signing, domin su suke zuwa suna fitar da mutanen da suke raping na ɗan shekara 90 ya raping ɗin ɗan shekara 11.
Eh. Mm. Mm. Ƙwarai. Har ƙasa da haka.
Har sai da ta kai aka yi hukunci na shekara 25, yau ya zama tarihi.
Mm. Mm.
Wallahi azim ne na yaƙi harkar drugs a arewa, domin matasanmu sun faɗa kan harkar drugs.
Eh.
Na yi taro a Gombe, na ɗauki 'yan majalisa, na ɗauki service chiefs, na kai su jihar Gombe a gwamnatin APC.
Eh.
Aka yi wannan taro, na ɗauki taro na kai Kano, Bukola Saraki da Senate President. Aka ɗauki sanatoci aka je sanadi a lokacin Aminu Ado, Sunusi Lamido Sunusi yana sarki, ya ce ana shan codeine miliyan 3 a everyday a jihar Kano.
Eh. Mm.
Aka rufe kamfaninnika ba doka guda 46.
Eh.
Bayan an wanda na ce ba za a yi ƙasa a gwiwa ba, tunda dokar da ta yi aka yi hukunci ta sojoji cewa ta yi idan an same ka kana illegal operating ko kana manufacturing na mai na ƙwaya illegal, babu license ɗin NAFDAC, babu license ɗin NDLEA, kawai 250,000 zaka bayar.
Ƙwarai.
Yanzu aka yi hukuncin kisa akan masu safara da masu manufacturing da masu shan mayan. Yau cikin ikon Allah, ka duba ƙoƙarin da Buba Marwa yake yi wajen
Tabbas ba ƙaramin ƙoƙari ba ne.
safara da ake na cocaine a ƙasashen duniya, da haka Najeriya martabarta ta ɓaci, yanzu ta fara farfadowa.
Ƙwarai.
Labarin ka ji an ce an samu drug tun daga Najeriya an kama mutum, kuma ko ina Buba Marwa ƙoƙarin da yake yi wajen kare wannan. Amma concern tun da ba alhe mutane sharri ake faɗa, babu wanda yake yaban Buba Marwa.
Eh. Ƙwarai.
Ni kuma da na san abin da yake na ceton 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, dole sai na faɗa.
Eh.
Haka shine dalilin da yasa nake faɗar abin alherin da Dariye ya zo zai wa Arewa, kuma shine turbar kafafen yaɗa labarai ina so su yi haɗa gwiwa da shi, musamman na rediyo, domin cetar da mu Arewa.
Mm.
In ma da matsala ne a zo a faɗa, mu kuma za mu ba shi shawara ya kai wa shugaban ƙasa, domin na san alaƙarsa da shi. Shi sa na faɗi cewa shi former chief of staff ɗin Tinubu ne, ya fi kowa sanin waye Tinubu, kuma shi Tinubu ya fi kowa sanin wace gudunmuwa Sunday Dare zai ba shi a cikin rukunin gwamnati.
Mm.
Ba magana minista ake ba, wannan wani abu ne na merit, magana ake na sanin matsalar al'umma ta ya za a warware shi.
Ƙwarai. Mm. Ƙwarai. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Kuma ga shi yanzu yana kusa da shugaban ƙasa, yana ganin yadda abubuwa suke tafiya.
Yaya maganar yana kusa yanzu da ba don wannan gabar ta ina zan duk raguwar haushin su nake ji, domin sun ɗora gwamnatin a ƙarya.
Eh. Wannan.
Information ɗin da ake bawa Asiwaju Bola Tinubu ba na gaske ba ne.
Mm. To yanzu kasancewar
A yanzu nake ba da misali akan minista da ya ba daidai ba na harkar wasanni, tsoron sa zan ji?
wannan gaskiya ne. Ba gaskiya haka ne, wannan gaskiya ne.
Bai isa ba wallahi. Dole duk wanda ya ba daidai ba.
Eh.
Yanzu da aka je shugaban ƙasa ya ba da rukunin ministoci, aka je Bashir Sanata Lado ya yi ƙoƙari wajen tabbatarwa an screening ɗin mutane masu inganci, har da 'yar APGA,
Mm. Eh. Tabbas ina wurin gabana aka yi.
matar Tsohon shugaban APGA, ana kiranta ta ba bambanci, Ya ɗauko ta ya ba ta ministan foreign affairs ta ƙasa, amma national unity aka shirya.
Ƙwarai. Ba tare da nuna bambanci ba. Tabbas. Ƙwarai. Wannan gaskiya ne.
Kuma kowa ya gani. Yanzu ga yarinyar da aka ɗauko daga jihar Jigawa, daga academic aka ɗauko ta, ita ta ga abin da Rukayya ta yi.
Ga kuma sabon limamin National Mosque.
Ga bai da aka ɗauko, cikakken mai ilimi da aka bashi livestock, cikakken gogaggen manomi, cikakken gogaggen bafulatani, wanda dole ka yaba Nuhu Ribadu.
Wannan gaskiya ne.
Ƙoƙarin da yi wajen kawo Maiha, ina mai tabbatar maka arewa sai ta fita da warwarewa akan wannan matsalar. Yanzu ka duba abin da wannan ministan yake na agric, kowa ya sani iya ƙoƙarin da yake wajen warware matsalar manoma don a samu yau da aka yi ruwa aka yi amfani da Allah ya kawo dama, kowa ya gani noman ya
Ga shi kwamarar lokaci yana ɗaga mana hannu, ga kuma ka koro da bayani. Kuma wannan mukami da Sunday Dare ya samu, muna matuƙar taya shi murna. Sannan kuma muna godiya da ya samu irin wannan mukami, kasancewar shi ɗan jarida ne ƙwararre.
Muna godiya da Shi ne abin da
Sannan kuma ya taka rawa kuma an gani.
Gaskiya ne.
Kuma harkar sadarwa ita ce komai. Idan babu sadarwa babu ci gaba ga al'umma.
To Bature ya ce information means power. Without information you will never be where you are.
To a matsayinka yanzu na wakili wanda yake wakiltar wato wanda yake wakiltar matasa, sannan kuma nan da muke ganin ka muna ganin ka a matsayin Sunday Dare ne.
Matasan Ni abokina ne, ko mai gidana ne.
Muna kira Muna kira da ka ƙara nurar da shi yadda za a ɗaukar irin waɗannan shirye-shirye domin a ƙara wayan mu al'umma da kai. Tabbas al'ummar mu wallahi ba su san asalin abubuwan da ke tafiya ba. A wasu ne ake samun ɓargurbi suna zuwa suna lalata musu tunani.
To bari in gaya maka wani abu da na rantse da Allah, rantsuwa ta biyu yanzu ne. Na tafi a hanya kawai na ga ana raba wata 'yar takarda da mutane ana bin su kasuwa kasuwa a ƙarƙashin National Orientation. Ana wayar da kan al'umma unguwa unguwa, kasuwa kasuwa. Na je Kano na ga ana yi, na gani a nan cikin Abuja ana yi. Mutumin da kafin ka ce yayi ya ma wuce gabar.
Tabbas.
Shi kake wannan magana? Shiga fa gari ba ma magana kafafen yaɗa labarai ba, ballantana ya san cewar Arewa rediyo ta sani. Mu kuma dole ne musamman wannan gidan rediyo na Vision da shi da Freedom, domin ku kaɗai ne a Arewa da kuma wani sabon gidan rediyo da ake ce masa Farin Wata ne?
Farin watan da ya sha kallo shi ya shafe mafi akasarin jihohin Arewa.
Farin Wata Shakallo. To shi nake so in faɗa. Cewar kun shiga kun mamaye Arewa, to dole mu ba ku damammaki wajen yadda za a yi a rinka wayar da kan al'umma, ana tafiya kafaɗa da kafaɗa, domin shi ɗan Arewa ne kuma yana jin Hausa kuma ya san illar da ake wa gwamnoni ɗan gwamnatoci da yaren Hausa.
Ƙwarai.
Kuma shi ne dalilin da saka ga na ba da wancan misali akan BRICS da ta tashi yaren Hausa ta ɗauka ta sa a cikin kuɗinta.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Saboda haka ko ba ko ya nuna cewar yaren Hausa yana da tasiri a shiyoyin Najeriya.
To duka-duka dai a nan muka zo ƙarshen wannan shiri inda Comrade Mujahid Zaitawa ya muna cikakken bayani. Gashi matashi mai kishin matasa, sannan kuma shugaban Northern Youth Merger National Coordinator. Sannan kuma muna fatan idan mun ƙara gayyatar ka irin wannan shiri, domin akwai abubuwa da dama wa'inda gwamnatin nan ta zo da su wa'inda sabbi ne amma ci gaba ne, al'umma ba su sani ba. Muna fatan za ka ƙara ba mu lokaci domin mu zo ka ƙara ba mu wannan bayani.
Ku yi haƙuri yanzu wannan hatta wannan ɓatancin da na ga jam'iyyar PDP ta yi wa matasan nan da aka ce Tinubu ne ya gaza akan wannan kes ɗin. Saboda Sunday Dare na je gidan prison na Kuje, ni ba dan Tinubu na je ba, dan Sunday Dare ni shine Tinubu. Alaƙa ta da shi ita ta sa da na bincika na ji na kasa bacci yau da sassafe na tafi. In na gaya maka miliyoyin da na kashe wallahi zaka tausaya mu, amma saboda shi ne. Na gode.
To muna godiya sosai da irin wannan ƙoƙari da kake yi ma al'umma.
Alhamdulillah.
Masu sauraron mu akan wannan gidan rediyo mai albarka na Vision FM akan 92.1, muna godiya da kuka saurare mu da kuma gidajen talabishin ɗinmu na Farin Wata Shakallo da kuma babban baƙonmu na yau Comrade Mujahid Zaitawa, Northern Youth Merger National Coordinator, wanda yake wakiltar wato sabon mai ba shugaban ƙasa shawara kan fannin sadarwa da kuma wayar ma al'umma da kai Sunday Dare, wanda shi ma ƙwararren masani ne, kuma muna kyautata zato ba da lokaci mai daɗewa ba za mu kawo muku da sabon shiri inda zai ƙara bayyana ma al'umma irin abubuwan da suke yi na ci gaban ma al'umma.
Za mu zo tare da shi insha Allah. Kuma in Allah ya zan rinka zuwa duk sati ina abin duk da na gani zan zama hantsi leƙa gidan kowa, in zo ina sanar da ku Ku kuma ku yaɗa shi a jihohin Arewa.
To mun gode da wannan.
To, mun gode. Dama wannan shine aikin mu domin mu wayar ma al'umma da halin da ƙasa take ciki.
Ni ba sai approving ba, ni na muku approve din.
To, mun gode da wannan, Kwamarar Mujahid Zaitawa. A duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na musamman mai albarka, inda muka tattauna da Kwamarar Mujahid Zaitawa akan wannan babban matsala ta haraji da ake ta cece kuce a kanta, da kuma matsalar yaran da ake zargi da harkar treason, wanda aka samu cikakken bayani daga gare shi, kuma ya mana alkawarin wani sati zai ƙara dawowa domin ya ƙara bayyana mana wasu sauran abubuwa da suke shige ma 'yan ƙasa kai. Da wannan muke ƙara kira ma al'umma da su mai da hankali, su fahimci ko me gwamnati ta zo da shi, su ringa buɗe idon basira domin su fahimce shi, kar su yi saurin yanke hukunci a cikin rashin sani. Kuma mu daina biye ma gurbi daga cikin mu waɗanda suke ƙoƙarin zuwa suna ɓata ma gwamnati suna. Kar mu manta da cewa ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce muna Najeriya. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Ni da na gabatar, Zulkiflu Dalhatu Yahuza, nake ce muku wassalam.